Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a wannan tasha mai albarka na Gidan Fasaha. A yau mun zo muku ne da darasin yadda za ka gane wayarka idan wani ya sace maka. So a nan mun zo da wayoyi guda biyu ne, wannan waya ita ce aka sace. So za mu yi amfani da wannan waya kuma mu gane wayar da aka sace. So muna roƙon da ku yi mana subscribe a wannan tasha. Sa'annan idan kuna da tambaya, sai ku yi mana tambaya. Kada ka manta kai mana liking ɗin wannan bidiyo. Mun gode.
So kamar yadda kuke gani, ƙarfe 4 da minti 36 duka wayoyin guda biyu. Abun da za ka yi da wayanka shine za ka shiga Google Play Store. Bayan ka shiga Google Play Store, sai ka danna wajen searching. A wajen searching sai ka danna Find My Device. Find My Device. So kamar yadda kuke gani, ga nan application ɗin nan. Only 2 MB, sai ka yi installing nashi. So application ɗin ba shi da wahalar amfani kuma baya shan data. Kamar yadda kuke gani, gashi nan har ya kammala. So gashi nan ya installing. Za mu iya danna open, amma ba za mu danna yanzu ba, kai tsaye mu je wayar mu buɗe ta ciki. So gashi nan Find Device. So idan ya buɗe, zai nuna maka option haka. So amma bari mu yi sign in as a guest. Idan da wayan wani ne za ka yi aiki da shi, sai ka danna sign in as a guest. So bayan ka danna, zai nuna maka ka saka email naka. Sai ka saka email ɗin da yake kan wannan waya. To wayan da aka sace maka kenan. Idan ka saka email a nan wajen, sai ka saka password naka. Ka tabbatar ka saka email ɗin. Amma fa idan wayanka babu email ta ɓata, so da wuya ka iya ganewa. Shi yasa email yake da matuƙar amfani. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya gano inda wayan yake. Kuma gashi nan ya faɗa min percentage ɗin wayan da yake kai. Gashi nan 85% ne, kuma haka ne. Sannan kuma gashi nan ya nuna min layin da yake kai. So kamar yadda kuka gani, gashi nan ya nuno mini inda ma yake. Kun gani, gashi nan location ɗin da yake. Ga nan sunan waya, ga nan komai da komai. So abun da za ka iya yi shine za ka iya ka je ka same shi. Ga wasu zaɓuka guda uku kuma. Za ka iya ka sa wayan ta dinga ƙara, ko ka kulle ta, ko kuma ka goge ta gaba ɗaya. So idan kana tare da shi ne, kana tunanin zai iya ɗauka maka wayan ɗin, ko kuma waye, ko kuma ka zo kusa da wajen, idan ka danna wannan ƙaran, wayan za ta fara ƙara ko da a ce ta mutu ne. Bai zai taɓa iya tsayar da wayan ba, sai dai misali idan kai ka tsayar. Sannan kuma ga zaɓi na biyu, wato secure device. Wannan, sorry, erase device, zaɓi na uku kenan. Wannan erase device ɗin ba za mu yi aiki da shi ba saboda gwadawa ne. Zaɓi na biyun kuma shine wannan secure device. Idan za ka yi securing device ɗin, za ka iya tura masa saƙo. Wannan saƙon bayan ya wayan ya kullu, zai nuna masa wannan saƙon. So za ka iya rubuta masa abun da kake so ka rubuta masa gaba ɗaya. In ma ka san shi, in ma baka san shi ba, za ka iya ka gaya masa. So wannan za ka saka number ka a nan. No, wato number mai waya kenan. So ya yi requesting. Zai yi requesting. So kamar yadda kuke gani, ga nan wayan ta ɗauke. Gashi nan ta kulle wayan ɗin kuma. Gashi nan saƙon da ka rubuta a can, gashi nan ya bayyana masa. Ba shi da ikon da zai yi wani abu sai dai in zai yi calling. So gashi nan duk abin da zai danna, babu inda zai je masa. Sai dai in kawai zai yi calling naka ne. Amma kuma bai da damar ya yi maka komai. So wannan kenan. Alhamdulillahi, da fatan dai ka fahimci wannan bidiyo. Idan baka fahimta ba, za ka iya yi mana tambaya ta comment box. Za ka iya yin amfani da wannan hanya idan an sace maka waya kuma akwai email a kai.
Ko kuma wani wanda ka san shi ya ɗauka maka waya ba tare da yardarka ba, za ka iya amfani da wata wayar ka kulle masa wayar har sai lokacin da ya dawo maka da ita. Insha Allahu a bidiyon mu na gaba za mu kawo muku yadda za ka ringa kallon mutum da duk abin da yake yi ta wayarka ba tare da ya sani ba. Ku kasance tare da mu ta hanyar yi mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, idan muka ɗora bidiyon za ka gan shi.